Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu ya balbale Samha da faɗa, har yana cewa ta fice mishi daga ɗaki. A guje ta fice tana jin zafin masifan da yake mata. Ga wani son kasancewa da shi da ke turnuƙar zuciyarta. Ta san kuma ko mutuwa za ta yi, Aliyu ba zai taɓa kusance ta ba a daidai wannan daren da ya riga ya fusata. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Wane ne Aliyu? Aliyu Ibrahim shine asalin sunan Aliyu. Mahaifinsa Alhaji Ibrahim ɗan asalin garin Gombe ne a ƙaramar hukumar Billiri. Alhaji Ibrahim, wanda aka fi saninsa da Mai Fata, sananne ne sosai a garin Gombe kuma attajiri, wanda ya tara dukiya a harkar kasuwanci na fita da fatu zuwa ƙasashen ƙetare. Auren saurayi da budurwa suka yi da Hajiya Maryama, dukkaninsu Fulani ne zuriyan. Aure ne aka yi shi na soyayya, kasancewar dukkaninsu wayayyu ne, sun yi karatun zamani da na addini. Lokacin da Alhaji Ibrahim ya auro Maryama, ta shiga gidansa da ƙafar dama, domin ko sai lamuransa suka sake buɗuwa. Arzikinsa kullum ƙaruwa yake, hakan ya sanya yake jin ta a cikin zuciyarsa. Shekarunsu 2 da aure iyayen Alhaji Ibrahim suka rasu, sakamakon gobarar da ya kama rugarsu, babu wanda ya tsira. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Alhaji Ibrahim da Maryama ya yi ba. Ya dawo maraya, ba uwa ba uba sai dangi da matarsa abin ƙaunarsa Maryama. Bayan haka ne ba jimawa Hajiya Maryama ta fara laulayin ciki. Murna a gun Alhaji Ibrahim ba a cewa komai, sai dai cikin na da watanni 4 suka rasa shi. Haka ta dinga samun ciki yana fita, har dai aka samu wani ya tsaya ta haifi mace. Watanni 2 ita ma ta koma ga Allah. Wannan ya jefa damuwa a zukatansu ba kaɗan ba. Ta haka Hajiya Maryama ta samu hutu na kusan shekara 2 ba tare da ta sake samun ciki ba. Kwatsam wata rana ta tashi da matsanancin ciwo wanda har ya kai ta ga kwanciya a asibiti. Binciken farko aka gano ciki na wata 1 a jikinta. Murnar da ta yi ba wani mai yawa ba ne. Ganin take ko cikin ya tsaya ta haihu, ba lallai abin da za ta haifa ya rayu ba. Haka suka dinga rainon ciki har watannin haihuwarsa ya yi. Zuwa lokacin arziki ya sake yin zama dirshan a gurin Alhaji Ibrahim, wanda ya kasance mutum mai tsananin taimakon na ƙasa da shi, tare da taimakon addini. Hakan ya janyo masa farin jini sosan gaske. Sabon gini ya yi a unguwar GRA suka koma. Sun tare da sati 2, Hajiya Maryama ta haifo yaronta ƙaton gaske, kyakkyawa. Duk wanda ya zo barka sai ya tanka kyawunsa. Kankace kwabo mutanen Dukku garinsu Hajiya Maryama kenan. Yayarta Magajiya ita ce kan gaba a kula da ita. Haka aka dinga hidiman arziki har zuwa ranar suna. Yaro ya ci sunan Aliyu. Sunan mahaifin Alhaji Ibrahim kenan. Rayuwa ya ci gaba da tafiya musu cikin jin daɗi da wadata. Aliyu na samun tsananin gata da soyayya a gurin mahaifinsa da Hajiya Maryama. Sun ɗauki so sun ɗora masa, amma hakan bai hana su ɗora shi akan tarbiyya ta gari ba. Sun ba shi ilimin addini tun yana ƙaraminsa. Kafin aka saka shi boko da Islamiyya ya buɗe ido. Cikin sa'a ya taso da kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Kyawunsa kullum ƙaruwa yake. Shekarun Aliyu 3 aka sa shi a firamare. Bayan ya kammala ya wuce secondary school ɗin shi. Kasancewa Alhaji Ibrahim mai yawan fita ƙasashe, ya sa ko da Aliyu ya kammala sakandare ya wuce da shi zuwa ƙasar London domin haɗo digiri ɗinsa, inda ya fara karanta Public Administration. Hajiya Maryama ta yi kewar rabuwa da tilan ɗan nata, amma hakan nan ta daure ta kau da kai. Addu'ar ta kullum bai wuce Allah ya kare mata Aliyu daga sharrin ruɗin zamani ba. Duk hutu yake dawowa ƙasarsa ta haihuwa har ya kammala digiri ɗinsa ya dawo. Dawowan da ba zai taɓa mance sa ba cikin tarihin rayuwarsa. Dawowan da ya tarwatsa farin cikinsu shi da Hajiya Maryama, ya dasa mikin da har yau ya kasa goguwa cikin zukatansu. A lokacin da jirgi ya sauke Aliyu a airport ɗin Abuja, ya yi waya da mahaifinsa cewa ya sauka, amma yana so ya sake shigowa jirgi daga Abuja zuwa Gombe. Sai Alhaji Ibrahim ya sanar da shi to ai gashi shi ma a Abuja, kuma shi yake jira su wuce Gombe. Amma shi tafiyan mota zai yi, ba zai hau jirgi ba. Kasancewarsa mai son tafiya a mota, yana kallon gurare da yadda zai ga irin ci gaban da ake samu. Haka suka ɗauko hanya, direba ɗin Alhaji Ibrahim, Malam Uba, shi ke jan su. Aliyu yana tare da mahaifinsa a baya suna hirarsu.
Yana sake jaddada ma Aliyu mahimmancin taimako da haƙuri a rayuwa. Ya yi ma tilan ɗan nasa maganganu masu tsayawa a rai. Suna gab da shiga garin Gombe suka yi mummunan haɗari. Nan take Alhaji Ibrahim da Malam Uba suka amsa kiran Ubangiji. Yayin da Aliyu aka wuce da shi asibiti mafi kusa, sam bai san inda kansa yake ba. Jami'an 'yan sanda suka yi amfani da wayan Alhaji Ibrahim suka kira mutanen da ya waya da su ƙarshe. Ciki kuwa har da Hajiya Maryama, wacce ta gama shan ado tare da kammala komai da za ta tarbi mijinta da tilan ɗanta, ta amsa wayan da ba za ta taɓa mancewa da shi ba. Aminin Alhaji Ibrahim a wancan lokacin, Alhaji Falalu, shi ne ya fara isa asibitin domin ganin gawar aminin nasa. A lokacin Aliyu ya samu farfaɗowa cikin ikon Allah, ko ƙwarzane bai yi ba illa buguwan jiki kawai. A lokacin da ya fuskanci mahaifinsa ya rasu ne, ya sake sumewa har aka amshi gawansu aka yi musu sutura. Aliyu da Hajiya Maryama, wacce ta iso asibitin tana ganin gawan mijinta da amintaccen direba ɗinsa, ta zube a gurin. Ba su sake sanin inda kansu yake ba sai bayan kwana ɗaya, sannan suka fara iya ɗaga ido su kalli mutane ba tare da sun iya furta ko kalma guda ba. Tamkar masu taɓin hankali haka suka koma, sai da taimakon addu'a da lallashi aka samu har suna iya zub da hawaye domin samun sassauci. Kowa ya ga halin da suke ciki, sai da ya tausaya musu. Haƙiƙa sun yi rashin bango majingina da ba za su maida kamarsa ba. Yaya Magajiya da mahaifiyar Hajiya Maryama, Inna Wure, su ne suka zauna da ita har aka yi 40, domin ta samu nutsuwa. Wanda aka yi sadaka 40 ne suka koma Dukku, domin duk suna da aure, ba halin su zauna da ita baki ɗaya. A lokacin ne aka samo Iya mai aiki domin su zauna tare. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin juriya da tawakkali har Hajiya Maryama ta gama takaba. Aliyu ya tattara ya koma ƙasar America domin ya sake haɗo masters ɗinsa, ya yi nesa da Neja domin ya sami sukuni daga alhinin rashin abbansa da har zuwa lokacin ke dukan zukatansu baki ɗaya. Sosai Iya ke ƙoƙarin ɗebe ma Hajiya Maryama kewa, hakan Yaya Magajiya ke yawan zuwa daga Dukku ita ma. Har Hajiya Maryama ta gama sadakarwa ta rasa mijinta har abada. Babu abin da ya saura in ta tallafi tilan ɗansu, ta ba shi dukkanin kulawar da zai rage masa raɗaɗin rashin uba. Ta kuma duƙufa yi masa addu'a Allah ya sa aljanna ce makomarsa, tare da ci gaba da duk wasu ayyukan alkhairi da ya saba yi yana raye. Maƙociyarta Hajiya Hafsat da ita kaɗai ta saba tun dawowansu GRA. Matar akwai karamci sosai, ita da mijinta Alhaji Kabir suna da yara uku, biyu maza sai auta Samha wacce take can Bauchi gurin yayar Alhaji Kabir. Tana zaune a gidan tana zuwa jami'a. Hakan ya sa sam Hajiya Maryama bata taɓa sanin Hajiya Hafsa na da budurwar yarinya mace ba. A tunaninta Ahmad da Sadiq su ne kaɗai yaranta. Tunda aka yi rasuwan sai Hajiya Hafsa ta zama mai yawan leƙowa gurin Hajiyan domin ɗebe kewa. Hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Hajiya Maryam ba. Wata rana ta shigo suna hira, sai ga wayan Samha ya shigo. Hajiya Hafsat sun jima suna magana kafin su kammala. Hajiya Hafsat ta dubi Hajiya Maryama tana faɗin, yarinya ta ce ta kammala karatu za ta dawo gare ni. Gobe shine fa ake ta ɗauki abinka da auta. Cikin mamaki Hajiyan ke faɗin, dama kina da ɗiya mace baki taɓa sanar da ni ba? Nan dai suka dinga hirar Samha. Washe gari ko da Samha ta dawo garin Gombe, a ranar da daddare suka shigo gidan Hajiya. Domin alƙawari ne Hajiya Hafsa ta ɗaukar wa Hajiya Maryama. Da zarar Samha ta dawo za ta kawo ta su ga juna. Tun daga shiga compound na gidan, Samha ta gama yaba kyan tsarin gidan, ta kuma tabbatar da an yi musu zaure gurin tara masu gidan rana. Sosai kyawun gidan ya burge ta, duk da cewa shi ma mahaifinta Alhaji Kabir ba baya ba ne gurin kuɗi. A ƙaton falon Hajiya Maryama suka yi masauki, wanda hasken fitilu ya gama haske ilahirin falon. Hakan ya ba wa Samha damar ƙarewa tsaruwan falon kallo. Idanuwanta sun sauka ne akan wani ƙaton enlargement mai ɗauke da hoton mutum uku. Hoton Hajiya Maryama ne da Alhaji Ibrahim, sun saka Aliyu a tsakiya. An ɗauki hoton ne wani dawowa hutu da Aliyu ya yi daga London. Dukkaninsu sun yi kyau kasancewarsu kyawawan Fulanin asali. A ƙasan fuskan Aliyu ta sake ganinta, tana ƙare ma fuskansa kallo. Lokaci guda ƙirjinta ke bugawa, domin ta jima ba ta yi tozali da namiji mai kyan Aliyu ba. Wata zuciyan ke sanar mata Afik ma kenan. Nan take ta samu kanta da yin addu'a Allah ya sa yaron gidan ne Aliyu, domin za ta so ganinsa a zahiri. Fitowar Hajiya Maryama ya katse ma Samha tunaninta, ta maida kallonta ga kyakkyawar matar da ke dosowa cikin falon. Fuskanta ɗauke da murmushi, tana faɗin, maraba da Samha.
Lallai Hafsatu kin cika alƙawari. Ta ƙare magana tana zama a kujerar da ke facing Samha. Sama ce ta gaida Hajiya a ladabce, cikin sakin fuska take amsa gaisuwa tare da yi mata murnar kammala karatu. Cikin zolaya da barkwanci take faɗin, to Samha, tunda an gama digiri yanzu sai magana aure kenan. Ko kuma aiki za a fara? Murmushi Sama ce tana faɗin, duk wanda Allah ya zaɓa. Amma ina sha'awar na ga ina aiki bayan kammala sabis ɗina. Hakan shine cikar burina. Ta ƙare maganar bilhaƙi da alamun haka magana yake har cikin ranta. Hajiya ta furta, to Allah ya taimaka, ni ma kin ga tilan ɗana ya gama digiri ɗin, yanzu ga can ƙasar Nasara yana haɗo masters ɗinsa. Kin ga hotonsa can? Sunansa Aliyu. Ta ƙare magana tana nuna wa Sama hoton Aliyu. Wannan karan shi kaɗai ne a hoton, ya yi masifar kyau. Cikin ƙananun kaya tamkar wani balarabe. Sosai Sama ta saki baki tana kallon hoton yayin da take jin wani baƙon yanayi na shiganta a hankali. Ita kam kyawun Aliyu ya gama ruɗa ta. Hira suka yi sosai kafin su bar gidan. Sama banda hoton Aliyu babu abin da ke mata kitso. Ta kasa cire hakan a ranta har sai da ta ƙare tema ummanta magana tana faɗin, Umma, amma Aliyun Hajiya yana da kyau sosai. Zan so in gansa a zahiri ni kam. Hararin ta Hajiya Hafsat tana faɗin, to ai dan ma baki gansa a fili ba. Gashi akwai nutsuwa da sanin daraja mutane. Aka suka bar magana ta nufi ɗakinta domin shirin kwanciya. Tun daga ranar nan jefi-jefi Sama kan shiga tana gaida Hajiya har suka saba. Hajiyar na jin son Sama a ranta har ta fara kisma wani abu daban a cikin zuciyarta. Domin tana ma Sama kallon nutsatsiyar mace, ga ta kyakkyawa da ta mallaki komai da mace budurwa za ta yi tinƙaho da shi. Uwa uba wayayyiya ce da take ganin za ta dace da tilan ɗanta Aliyu. Lokacin da Sama za ta tafi sabis garin Yola, sai ta shigo yi ma Hajiya sallama. Hajiya kuma ta yi mata alkhairi mai yawan gaske tare da fatan alkhairi. Watannin Sama 3 da tafiya Aliyu ya tattaro ya dawo Gombe. Murna gurin Hajiya Maryama ba a magana. Bai jima da dawowa ba ya fara harkokin business ɗin shi kafin ya samu aiki. Sana'an da Alhaji Ibrahim ke yi na harkar fitar da fata zuwa ƙasashe shi ya fara bisa ga shawarar aminin mahaifinsa Alhaji Falalu. Cikin nasara Aliyu ya fara gane harkar sosai. Ya janyo abokinsa amininsa Irshad da suka tashi tun firamare har sakandare suna tare, ya sa shi ciki, kasancewansu masu ƙaramin ƙarfi. Wata rana Aliyu ya dawo daga Italy, ya tadda baƙuwar fuskar budurwa a gidan nasu. Kasancewansa wanda bai damu da shiga sabgar mata ba ya sa tunda ya amsa gaisuwar Samha bai sake waiwayenta ba. Sai ma shagwaɓar da yake zuba ma Hajiyarsa tamkar bai san da wata baƙuwar fuska a falon ba. Hakan ya sa Sama ta sami daman sake ƙare ma Aliyu kallo. Tana jin wani son sa na fuskan zuciyarta farat ɗaya. Zuba masa idanu ta ba ko ƙiftawa tana kallon irin yadda suke zuba life da Hajiya tamkar wasu abokan wasa. Hajiya Maryama na lura da irin kallon da Sama ke bin Aliyu da shi. Hakan ya sa ta dubi Aliyu tana faɗin, gadonka, na manta ban gabatar da Samha gare ka ba, ku san juna ba. Sama yarinya Alhaji Kabiru ne maƙocinmu. Ina nufin Sama ya ce gurin Hajiya Hafsat. Oh, Allah sarki Hajiya, da yake ban fiye zama ba ƙila shi yasa ba mu san juna ba. Ya kare magana yana sake duban inda Sama ke zaune a karo na biyu. Cikin sa'a idanuwansu suka haɗu guri ɗaya. Hakan ya sa Aliyu tamke fuska domin ya tsani yadda 'yan mata ke yawan nacin kallonsa. Tashi ya tsam yana ce ma Hajiya shi zai fita, zai fita ya dawo. Ta yi masa a dawo lafiya tsilim Sama ta miƙe ta ce ma Hajiya ita ma za ta wuce gida. A bakin gate suka haɗu, mai gadi na shirin buɗe masa gate ya fice a mota. Sama ta yi gaggawan tsaida shi. Cikin mamaki Aliyu ya tsaida motar tare da sauke gilashin ƙasa. Cikin son lanƙwasa murya irin na 'yan matan zamani Sama ke faɗin, Ya Ali, sai na kaman ba kai murna da gabatar da ni da Hajiya ta yi ba. Ni kam wallahi tun gani na da kai a fim na ji ka burge ni. In ba damuwa za mu iya zumunci please. Kallonta yake up and down. Mace har mace kyakkyawa amma ba class a tare da ita. Haka Aliyu ke ayyanawa a ransa. Ya rasa me yasa 'yan matan yanzu sam ba su da kunya. Daga yanayin kallon da take masa kaɗai ya fallasa me ke zuciyarta game da shi. Hakan ya saka shi tamke fuska ba tare da ya ce uffam ba. Ya ja motarsa ya tafi. Ya bar Sama tsaye cikin takaici tana ayyana lallai Aliyu ɗan girman kai ne. Sai dai sam zuciyarta bata ga laifinsa ba. A cewarta ya yi haɗuwan da zai iya wulaƙanta kowace mace. Tun daga ranar bata sake saka shi cikin idanuwanta ba. Ko ta zo ba su haɗuwa sam. Lokuta da dama takan so ta tambayi Hajiya sai ta kasa. Wata rana Aliyu suna hira da Hajiya ta dube su tana faɗin, ni kam Aliyu, wai sai yaushe ne za ka fara maganar aure?
A zahirin gaskiya ina son in ga jikoki daga gare ka. Me kake jira bayan Allah ya baka cikakkiyar arzikin da zaka kula da iyali har na ƙasa da kai ma sun fi ƙarfin haka. Aliyu, ka fito min da zaɓinka cikin watanni 2 kacal, domin baka da wani uzurin da zaka kawo in amince da shi. Saurayi haɗaɗɗe dai kamar ka ba za ka ce ka rasa budurwar da zaka so ba. Don haka umarni nake baka, ba wai shawara ba. Aliyu ganin yadda Hajiya ta yi magana seriously ya sa jikinsa yin sanyi, domin a duniya baya ƙaunar ya zama silar ɓacin ranta. Hakan zai sa shi dariya yana faɗin, to ai Hajiya, ni ban da budurwa, sai dai idan ke ce za ki nemo matar. Sai dai kin san halin kayanki, ni mai son a kula da ni ne Hajiya. Sai ki samu wacce za ta iya da shagwaɓar Aliyu. Dukkaninsu dariya suka yi, shi Aliyu sam ya yi haka ne don a zauna lafiya, baya son maganar ta yi tsayi. Sai dai ita Hajiya ta ɗauki abun da gaske yake, ya ba ta zaɓin ne. Sam ba ta sake masa magana ba, shi dama bai ajiye abun a ransa ba, ya ci gaba da harkar gabansa. Ashe ita Hajiya ta yi ma Hajiya Hafsat magana son haɗa auren Samha da Aliyu. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi ma Alhaji Kabir da Hafsat ba. Lokacin da suka buƙaci jin ta bakin Samha, sam ba ta ji kunyar sanar da su dama ta jima da kamuwa da son Aliyu ba. Hakan ya sa hankalinsu ya sake kwanciya da haɗin. Lokacin da Hajiya ta shaidawa Aliyu magana haɗa shi aure da Samha, ya shiga cikin ruɗu. Amma sai ya danne ya nuna amincewarsa shi ma, tunda ba laifi ya ga kamar yarinyar tana da nutsuwa tana kuma da kyau. Amininsa Irshad ya sama da magana, shi ma sai ya bashi goyon baya tare da nuna mai ai Samha tana da kyau da kuma wayewan da za ta bashi kulawa. Kuma a hankali zai koya wa zuciyarsa yadda za ta so ta. Abin kamar wasa, Aliyu suka fara soyayya da Samha. Yadda take nuna rawan jiki da tarairayansa ya sa shi jin ya saki jiki da ita. Yake ganin kuma tabbas zai samu farin ciki daga gare ta bayan sun yi aure. Sai dai abu ɗaya ne bai son shine yadda Samha ta dage ita lallai sai ta yi aiki. Shi kuma ba shi da burin matarsa ta yi aiki duk irin arzikin da Allah ya hore masa. Ganin yadda abin yake a zuciyarta ya sa shi rabuwa da ita akan ra'ayin nata. Ana cikin haka sai gashi an ɗauke ta lecturing a State University na Gombe. Sam abin bai ma Aliyu daɗi ba. Tunda soyayyar nasu ta yi ƙarfi sai gaba ɗaya Samha ta ɗauke ƙafa a shigowa gidan Hajiya sam. Ana haka sunan Aliyu ya fito ya samu aiki da ma'aikatan Inland Revenue da ke Abuja. Ya yi murna, shi ma ta hanyar wani ƙusan gwamnati ne abokin Abba, Alhaji Usman, ya samu sunansa ya fito. Hakan ya sa Aliyu damƙa ragamar business ɗinsa ga Irshad. Kasancewarsa mai amana, ba zai taɓa wasa da dukiyansa ba. Ya tattara ya wuce Abuja domin fara aiki. Bayan komai ya gama kammala na tabbacin ya zama ma'aikaci a gurin. Tamkar kar su rabu lokacin da suke sallama da Samha. Yadda take zuba masa shagwaɓa tana nuna masa za ta yi kewansa. Duk bayan watanni 2 ko 3 Hajiya ke zuwa Dukku. Ta yi kwana 2 ta dawo. Ita ta sa aka gyara gidansu ya koma ginin bulo. Ba ƙaramin sa albarka iyaye ta samu ba. Tana kula da buƙatun 'yan uwanta sosai tare da taimakon marasa shi. Kwatsam sai mutuwa ya sake ɗaukan mahaifinta. Bai rufe wata 2 ba Inna Wure ta bi shi. Faɗin irin halin da Hajiya Maryama ta shiga ba zai faɗu ba. Ya rage daga ita sai yayan Magajiya, dama su biyu Allah ya ba iyayensu. Bayan watanni da rasuwan hankali ya dawo jiki. Sun ɗauki dangana. Sai aka fara maganar bikin Aliyu da Samha, inda aka sanya watanni 2 cal. Cikin watanni 2 kacal da aka saka, Aliyu ya tada sabon ginin gidan da zai zauna, wanda za su tare da Hajiya Maryama ita ma a Federal Low Cost. Lokacin da Aliyu yake sanar da Samha zancen ginin, ba ƙaramin murna ta yi ba, musamman da ya nuna mata yadda zanen ginin yake a hoto. Sai ta sake gigicewa. A tunaninta su biyu kaɗai za su zauna a wannan tangamemen ginin mai ɗauke da fat har guda uku. Sai lokacin da Aliyu ya ɗauka ya kai ta ta ga yanayin tsarin gidan a zahiri, ya kuma yi mata albishir ɗin cewa tare da Hajiya za su tare. Tun da ya furta hakan gaba ɗaya sai annurin da ke fuskar Samha ya ɗauke. Take ta nuna bata ji daɗin hakan ba, abin da ya matuƙar ɗaga hankalin Aliyu. Yake tambayar kansa, me Samha ke nufi da rashin nuna jin daɗin furucinsa? Kada ya bata muradin su rayu inuwa ɗaya da mahaifiyarsa. Tun a mota ya kasa danne abin da ke zuciyarsa ya dube ta yana faɗin, Samha, ya na ga baki nuna farin ciki akan maganar tarewar mu ba tare da Hajiya ba? Yayi tambaya yana tsare ta da idanuwansa. Cikin nuna basarwa take faɗin, no, ba haka ba ne Aliyu. Ka san sometimes zama da iyaye ba wai ya fiye daɗi ba ne saboda saka idanu. A tunanina Hajiya za ta zamanta a GRA ne tunda nan ɗin ma ya tsaru. Baki sake yake kallonta a lokacin, ganin yadda ta yi magana ba tare da jin ko kunyar idanuwa ba. Cikin haɗa fuska ya fara faɗin, look Samha, matuƙar soyayyar da kike min ta gaskiya ce.
Kina kuma son mu kasance cikin zama na lumana, to ya zama dole ki so Hajiya. Ki ba ta dukkanin girma da kulawa kamar yadda zaki wa taki. Hajiya ita ce silan zuwa na duniya. Ita ce ta tsaya tsayin daka har na kawo yadda nake, ta kuma zama silan da za mu zama ma'aurata ni da ke. Ba dan ni na ganki na ce ina so ba, zaɓinta ne. Hakan kaɗai ya isa ki dinga sanin irin kalaman da zaki dinga fitowa daga bakinki a kanta. Ba zan taɓa haɗa darajanta da kowace mace a faɗin duniya ba. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ina so ki riƙe wannan, sannan babu wani matsayi da zan taka a duniya da zan iya raba muhalli da ita. Kin gane? Ganin yadda ransa ya ɓaci ya sa Samha wayan cewa da borin kunya tana ita ba yadda ya ɗauka take nufi ba. A haka lokaci ya ƙarato, aka fara shagalin biki. Dangin Hajiya na Dukku suka iso, yayan Magajiya da ɗiyarta Habiba da ke aure su ne kan gaba akan komi. Haka aka yi bikin Samha da Aliyu suka tare a sabon gidansu, yayin da aka sa 'yan haya a wancan. Bayan biki da sati 2 ne Alhaji Kabir ya kira Aliyu yana roƙon alfarma akan ya yi masa alƙawarin zai bar Samha ta ci gaba da aikinta, inda zuwa lokacin ta bar lecturing an maida ta ofis ɗin academic secretary. Nauyi da irin mutuncin da Alhaji Kabir ɗin ke da shi a idanun Aliyu ya sa shi kasa ce mai bayi da ra'ayin iyalinsa ta fita aiki. Hakan nan ya amince masa, yana tunanin a hankali zai iya shawo kan Samha ta janye maganar aiki don kishin kanta. Da farko zamansu abin sha'awa, domin ba ƙaramin soyayya suke gwadawa juna ba. Aliyu yana samun duk wata tarairaya da kulawa daga amarya Samha, tamkar ta haɗiye shi, saboda ba ƙaramin so take wa Aliyu ba, wanda har ya zarce yadda shi yake jin ta a ransa. Samunta a cikakkiyar budurwa cikin irin 'yan matan zamani da ta gama digiri, amma bata tsaida mutuncinta ba, kamar yadda da yawa mata yanzu suka lalace, ya sa Aliyu ya ba Samha daraja mai girma a zuciyarsa. Sosai yake kashe mata kuɗi, duk abin da ta nuna muradinsa, komai tsadarsa Aliyu zai mallaka mata shi. Duk safiyan duniya Samha za ta fita gaida Hajiya, sai dai sam bata wani jimawa za ta koma part ɗinta. Idan kuwa tare da Aliyu ne, da zarar ta ga ya fara shigewa Hajiya yana zuba shagwaɓa, take jin wani haushin Hajiya ya rufe ta. A ganinta ita kaɗai ya dace ya dinga masangarta ba ita ba. Tana jin huɗubar shaiɗan da ƙawaye ke mata akan wai lallai sai ta yi da gaske. Domin uwar miji makira ce, ta yadda za ta nuna mata so sai ta munafunce ta, subhanallahi. Da waɗannan huɗuba da ganin yadda Aliyu bai haɗa lokacin Hajiya da na kowa ba, ko abu zai siya sai na Hajiya ya fi wanda zai ba Samha tsada. Hakan ya yi sanadiyyar dasa jin haushi da tsanar Hajiya a zuciyar Samha. Ta mance Hajiya ne silar mallakan Aliyu ya zama nata. Bayan sun dawo daga yawon honeymoon har na tsawon watanni 2, Aliyu ya koma bakin aikinsa. Ita ma Samha ta fara fita ofis, tana amfani da sabuwar motar da Aliyu ya mallaka mata. Sam duk yadda ya so direba ya dinga hidima da ita, ta ƙi amincewa da hakan. Ta fi so ta dinga driving da kanta, ta kai kanta duk inda take so. A cikin wannan lokaci duk wanda ya dubi fatar jikin Samha ya san tana hutu. Duk iya ƙoƙarin Aliyu na ganin ya ribace ta ta haƙura da maganar aiki. Samha ta ƙi, har jari ya ce zai mallaka mata ko nawa take buƙata. Amma sai ta buɗi baki tana ce masa ba ta sha'awa, ba tana sha'awan ta yi aiki ne don albashi ba, domin ta san a yanzu ta fi ƙarfin hakan. Ita kawai ta ga tana zuwa aiki a kira ta ma'aikaciya da ke cin moriyar boko shi ne abin alfaharinta. Weekend ɗin farko da Aliyu ya fara dawowa, ya fara ganin sauyi daga irin tarbar da Samha ta yi masa. A tunaninsa duk laulayin ciki ne da ta yi masa albishir tana ɗauke da shi. Hakan ya sa bai damu ba, sai shi ne ma ya koma yana tarairayanta. Haka dai har ya tattara ya koma abinsa. Samha bayan ta tambayi izininsa, ta samo Rebecca ta mata hidima. Bayan Aliyu ya samo musu kuku don ya dinga abinci, ana sa ma kowa da ke ƙarƙashinsa don Samha ta samu sauƙi. Duk a tunaninsa Samha za ta ɗore da yi masa girki da kanta, don dai abin da zai ci shi kaɗai. Hajiya dama ba su da matsala da ita domin iya ce ke mata komai. Tunda Aliyu ya koma sai da ya yi sati 3 bai sake zuwa Gombe ba. Hajiya ko tunda Aliyu ya sanar mata Samha na da ciki, take faman tarairayarta. Duk kuwa da canjin fuska da take gani daga Samha, hakan bai hana nuna mata kulawa ba. Ran da Aliyu zai dawo tun safe ya sanar da Samha jirgin 11 zai biyo. Ta shirya masa abu mai daɗi domin ya yi kewar girkinta. A maimakon Samha ta fi abin da yake so, sai ta sa Samuel ya shirya ma Aliyu abinci na musamman zai dawo. Ita dai ta sha ado cikin fitanannun kaya da ta san dole shigan ya burge Aliyu.
Ƙarfe 12 ya shigo gidan bayan direba ya ɗauko sa. Tana jin tsayuwar mota ta shiga da murna domin ta yi missing ɗinsa. Sai dai shiru tana kai kawo da tarbi Aliyu babu labarinsa. Hakan ya tabbatar mata yana shashin Hajiya. Can ya fara sauka kenan. Take wani takaici ya rufe zuciyarta, me kenan? Duk yadda take ɗaukinsa, a maimakon ya fara zuwa gare ta, shine zai fara zuwa gurin wata Hajiya. Ko da Ali ya shigo ya yi mamakin yadda Samha ta tarbe sa. Haka ya rungume ta a ƙirjinsa bayan ya kai hannu yana laluben mararta. A hankali ya kai bakinsa kunnuwanta yana faɗin, "My wife, lafiya? An ƙi ma Aliyu ko da murmushi ko duk laifin baby ne?" Ya ƙare magana yana sake shafa mararta yayin da yake laluben harshenta da bakinsa. Sosai yake kissing ɗinta har sai da suka ji tsayuwan na neman gagararsu kafin su zube bisa sofa. A hankali ta zame daga jikinsa tana faɗin, "Yanzu Aliyu, ka dawo, maimakon ka fara zuwa ga matarka shine ka wuce shashin Hajiya? Baka damu da yadda na yi missing ɗinka ba, haba Aliyu." Take Aliyu ya ji bai ji daɗin maganarta ba. Cikin nuna jin zafi yake faɗin, "Amma Samha, me yasa kike so ki zama mai ƙorafi akan duk abin da zan yi wa Hajiya ne? Kar ki manta Hajiya mahaifiyata ce, wacce aljannata ke ƙarƙashinta. Ta ya ba zan kula da haƙƙinta ba? Kina tunanin duk yadda za ki kewata kin kai ta, ita da ta kawo ni duniya? Ta fi ki sanin daɗi na. Look Samha, ba na son ƙorafi sam cikin rayuwata. Ko da ba akan Hajiya ba, kin gane?" Ya ƙare magana yana mai bata guri. Ya nufi shashinsa yana mamakin yadda Samha ke son ɓullo da sababbin halaye akan Hajiya, wanda sam ba zai lamunci hakan ba. Wani weekend ɗin da ya sake dawowa ne ya ɗauke ta suka tafi Dukku. Cikinta na da watanni 6, ta yi ɓari na 'yan biyu, tun daga sannan bata sake samun ciki ba. Ta sha wahala sosai, hakan ya sa ta zagayawa ta sanya roba ba tare da sanin Aliyu ba. Aiki aka yi ma Hajiya akan cewa Yaya Magajiya ba ta da lafiya sosai. Washe gari ta shirya ta tafi Dukku cikin tashin hankali. Yanayin da ta ganta ya sa ta ɗauko ta zuwa asibitin kuɗi cikin garin Gombe. Kwananta 2 ita ma aka rasa ta. Hajiya Maryama ta yi kuka tamkar ita ma ajalinta zai zo. Ya rage ba ta da kowa na jiki a 'yan uwa sai Habiba ɗiyar Yaya Magajiya da ke auren Malam Ilu, wanda sam Hajiya ke baƙin ciki da auren tun Magajiya na da rai. Saboda Habiba bata tsinta komai a wannan auren ba face wahala da baƙin cikin rayuwa. Domin Sahura matar Ilu ta gama mallake sa sai abin da ta ce. Tun daga rasuwar Magajiya sai zuwa Dukku ya fara ma Hajiya wuya. Haka rayuwar auren Aliyu da Samha ya fara sauya salo. Kullum cikin ƙorafi take akan Hajiya. Sai ta shafa kwanaki bata kai da Hajiyan ba. Duk zuwan da zai yi cikin ganin sabon sauyi yake. Duk wani tarairaya da kulawa da yake samu ya daina samun sa yadda yake so. Gaba ɗaya sai ta maida aikinta shine abin da ta fi gani da ƙima da daraja. Har kawo yanzu da suka shafe tsayin shekaru 5 da aure. Ko da yaushe cikin fama da halayyar Samha Aliyu yake. Yana iya kan ƙoƙarinsa gurin nuna mata abin da yake so, amma sam Samha ta kasa gyaruwa yadda Aliyu yake so. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya. Mu kasance a cikin shiri na gaba.